Ina cikin wanda suka tsaya tsayin daka cewa don Allah a daina maganan nan. Ina ciki. Ka tambayi Sheikh Abdullahi Bala Lau, ka kira shi.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Allah taimaki Sheikh Dr. Sani Sharif Umar Bichi. Ina ga na dace da suna. Ina nufin wani malami da ya yi magana, ya ce yana Kano, yana wani masallaci a Kano, inda ya yi martani ga Malam Baffa Hotoro, har ya ɗauko irin maganar 'yan bid'a suke suka Ahlus Sunna da ita, cewa Ahlus Sunna sun ce iyayen manzo Allah suna wuta, da kuma magana batun tahajjud cewa bid'a ce, inda na kai koke, na yi ƙararsu, zan ce na yi ƙararsu ga manyan malamai guda biyu, Fadilatu a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir hafizahullahu da Fadilatu Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun hafizahullah, cewa don Allah a zaunar da su, kalmomin su zai ne ittifaki da kalmomin 'yan bid'a, musamman a wajen inkarin abin da sunna ta tabbatar da shi. Duk wani abin da sunna ta tabbatar, to bai kamata a ce Ahlus Sunna ya zauna yayi inkari akan wannan abu, ko da akwai misali maƙalu a ciki, ko da akwai maganganun malamai a ciki, to bai kamata a ce harshensa ya yi daidai da harshen 'yan bid'a maƙiya sunna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, waɗanda ba su fahimci sunnan manzon Allah ba. To alhamdulillahi, saƙo ya isa a wajensa, ya sake aiko min da saƙo har da na gayyata muƙabala. To Allah gata Malam Sani, in dai sunanka ɗin kenan, barka da ƙoƙari. Ni dai ina maka fatan alkhairi a matsayinka na Ahlus Sunna kuma ɗan ƙungiyar Izala. Sannan har yanzu ina kai ƙararka ga Sheikh Fadilatul Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da Fadilatul Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun da su kira ku su ja kunnenku, ko kuma su zauna da ku, ko su ma nemo wasu manyan malaman sunna na ƙasar waje ko na Makka ko na Madina su ja hankalinku da ku daina rushe sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ina nan akan bakana har yanzu. Ƙwarai, yanzu wannan magana ma da ɗan tanka maka, zan ɗan tanka maka ne saboda akwai abubuwan, akwai wuraren tankawa ɗin. Yawwa, ɗan tanka maka ne kawai zan yi tare da girmamawa kamar da kake faɗa. Sai dai akwai abu kafin in tanka maka, akwai abu guda ɗaya da ban ji daɗi da ka faɗa ba, wanda wannan ɗin zai iya, ba dan nake kyauta maka zato ba, da sai in ce ina tuhumar ka kai kashin kanka kana cikin waɗanda ba su son wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta haɗu, saboda faɗar da kai cewa 'yan tawaye. Kana nufin mu 'yan Izalar Kaduna mu ne 'yan tawaye? Dama mu kuke ce mu 'yan tawaye, 'yan salafiya 'yan tawaye, 'yan Izalar Kaduna 'yan tawaye. Yanzu idan na ɗauki fushi misali na mai da martani akan wannan, kaga tattaunawar da muke yi ni da kai ba za ta amfani al'umma ba. Mu yanzu ka ce mana 'yan tawaye, wa muka wa tawaye? Annabi Muhammadu muka wa tawaye? Wa muka wa tawaye? Kai da kake wa sunna Annabi Muhammadu tawaye, ba mu kira ka ɗan tawaye ba. Za mu kai za ka kira wasu 'yan tawaye? Ina cikin wannan da ke tuhumar ka kai wannan lafazin da kai na magana kalmar 'yan tawaye, ba ka son haɗuwar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Ba daidai ba ne irin wannan kalmomi, kana haddata, ka yi karatu haka kai Dakta faɗi wannan magana. Amma wannan ba shi ba ne maudu'i. Na farko, alhamdulillah, cikin pejin ka na ga kamar kana makarantar da Riyadus Salihin in kai ɗin ne. To kaga alhamdulillah, yanzu sai mu tambayi ɗalibanka. Ku ɗaliban Dr. Sani Sharif Umar Bichi, yaya wandonsa da rigarsa suke?
Ya wandonsa da rigarsa suke, sun wuce idon sawu kamar yadda manzon Allah ya hana, ko ba su kai idon sawu ba kamar yadda Annabi Muhammadu sallama ya yi umarni? A cikin shi Riyadus Salihin akwai hadisan da yawa, sai mu duba mu gani. Idan har wandonka ya wuce idon sawu, malam da Sani, idan har wandonka ya wuce idanun sawu, rigarka ta wuce idanun sawu, to tun daga nan ni na kama ka da laihin cewa kai ne ɗan tawaye, kuma sunna Annabi kake wa tawaye. Wato ina son in dan faɗakar da kai akan wannan magana. Magana tsakanina da kai har yanzu ba martani ba ne, ba raddi ba ne, yawa, ba ko muƙabala bace, amma ina son ka lura idan ana magana akwai maganganun da ba sa taimakawa a wajen haɗin kan al'ummar musulmi. Babu wani mutum a duniya yau wanda idan aka ɗaga shi bai da matsala, kuma babu wata matsala za a kawowa a duniya ta musulunci wadda babu saɓani a cikinta. Babu. Ko wace za a ga akwai matsala, amma wace ce take da ina ne arjahu yake a wajen hujja, ina ne arjahu yake a wajen hujja, ina ne hujja rajiha, ita ake magana, kuma abin da su shi Ahlus sunna yake buƙata kenan. To abu na farko dai shine yanzu wannan duk shimfiɗa ce nake, Allah gata mala, Allah sa wannan saƙon nawa ya iso wajenka. Na ɗaya dai, yanzu ka yarda tahajjud sunna ce. Ka yarda tahajjud sunna ce. Tahajjud shine idan aka yi sallah a tsakiyar dare bayan an tashi a bacci aka yi sallah, akwai ta kenan, tahajjud sunna ce. To alhamdulillah, yanzu an samu nasara. An samu nasara. Yanzu ka dawo ka ce a'a, tahajjud da ake nufi shine wanda idan aka yi tarawihi a sake dawo da mutane su sake yin sallah, ana kiranta tahajjud, ita ce kuke ce ma bid'a. To kaga yanzu an kusa samun mahallin niza'i, ana tahriru mahallin niza'i. An fara samun, alhamdulillah, a sanin ina ne inda za a tattaunawa da kai. Shin dukkan ku gaba ɗaya, dukkan ku kun sha tahajjud bid'a ce, wannan shine manufarku kuma shine matsayinku? Ba kuna condemning tahajjud ba ne gaba ɗaya? Dan yanzu alhamdulillah mun ji da bakin ka faɗa tahajjud sunna ce. To tambaya ce, wannan shine a wurin, shine mahallin? Ina sauraron ka, Allah ta malam. Shine mahallin? In shine, to ina sauraron ka, akwai magana za ta biyo baya. Na biyu, game da ataqib da ka kawo, ka zo ka ce ba sunna bace cewa a zo a sallar tarawihi sannan a koma daga baya bayan dare yayi a dawo a sallar tahajjud, ana kiranta at-taqib, kuma ba sunna bace, ra'ayi ne. Akwai wasu malamai da suka ce mata bid'a ce, akwai suka ce makaruhi ne, akwai suka ce ya halatta. Dan Allah malami, yasa to ba za ku tsaya duk lokacin za ku yi magana ba ku faɗi haka? Dan Allah dakta, in dai ba akwai wani abu a cikin zuciyarku ba, me yasa ba za ku faɗi haka ba kullum idan kuka zo ku ce to sallan nan fa ta tahajjud akwai malamai suka halatta ta, akwai suka ce makaruhi ce, akwai suka ce bid'a? Dan Allah malami, yasa to ba ku wannan magana kullum? Sai yanzu aka fara maganar, aka fara hituwa da wannan maganar bayan da kun yanke hukunci wallahi tallahi bid'a ce. Ka gani, kaga tafiya na tafiya, tafiya za ta yi tafiya ta kai ga inda gaskiya za ta balla. Allah ga ta malam, ku dai ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, gata, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Yawwa. Sannan sai magana iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa ka kira mu yi muƙabala a kansu. Yanzu kai ka yarda a zauna a yi muƙabala akan iyayen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, suna wata ko ba su wuta? Kai ka yarda da wannan? Bayan kuma ka san matsalar yadda take, ka san yadda matsalar nan take. Yanzu har kai ka yarda cewa akwai malaman da suka ce ba su yarda da cewa akwai malaman da suka ce iyayen Annabi ba 'yan wuta ba ne, wanda shine yake nuna haka faɗi sunan wani malami guda, wai shi Malam Ahmad, sannan ka faɗi maganar Sahawi. Allah na ta malam, me yasa ba kwa ba? Don Allah malam, me yasa ba za ka ji tsoron Allah ba? Shi cikin magana ga me yasa ba za ka ji tsoron Allah ba? Akan wace magana jumhurul ulama ita ke? A matsayinka na mai bin mazhaban Malikiya, akan wace mas'ala jumhurul ulama ita ke akan iyayen Annabi sallama mumunai ne ko ba mumunai ba ne? Akan wani jumhur suke, jumhurul ulama'i?
Jumhuru ulama'il muslimina gaba ɗaya, jumhuru ulama'il muslimina akan me suke? Dan Allah ka gaya muna. Ai ashe kaga inda ka tashi adalci ko kun tashi adalci, sai ku faɗi yadda matsalar take, sai ku ba da tafsili, ba ku zo kawai ku ce duk wani wanda ya ce iyayen annabi suna wuta ba kahiri ne, ko ku a'a maki annabi ne, kamar da yan bid'a suke yayatawa. Wanda wannan ba ma mahallin na za'i ba ne, ba ma shi muke tattauna akai ba. Amma dai ni ina son in ɗauki kalmominka in maka tambihi a kansu. Me yasa dan Allah ba za ka ainihin kuma ka faɗi yadda abin yake ba? Cewa ashe akwai malaman da jumhurul ulama'i sun tafi akan iyayen annabi sama ba musulmai suka mutu ba. Wannan abun shine kake neman wai har sai an zo an yi muƙabala akan me? Ilimin da yake a kwance shine kake son ka canza fanni ko ka canza mashi fasali, ko me kake son ka kawo sabo akan matsalar wanda wani bai sani ba? Ba ta ku ji tsoron Allah, don Allah ku ji tsoron Allah. Ka ce wai su suna cikin ahlul fatara, a bar su, su ba musulmai ba, su ba ainihin su ba kafirai ba. Shin ina son in tambaye ka, Allah ta malam, me tsakaninka da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Cin gyara ko at-taslimu? Cin gyara manzon Allah ko at-taslimu? Wa yake da haƙƙin shigarwa wuta ko shigarwa aljanna? Wa yake da haƙƙin faɗar wani ɗan aljanna ne ko ɗan wuta ne a cikin duk duniyar nan gaba ɗaya? Wa yake da wannan haƙƙin? Wanda yake da haƙƙin shigarwa wuta ko shigarwa aljanna shine Allah. Wanda yake da haƙƙin faɗar wani ɗan aljanna ko ɗan wuta shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Akwai wani haƙƙi ga wani mutum a duniya? Akwai wani abun da ya wuce ni da kai a matsayin nan masu bin sunna Annabi Muhammadu illa taslimu? Abu ko ya muna daɗi ko bai muna daɗi mu Allah haka. Akwai wata hanya wadda ta wuce wannan? Can daga baya ka ce ka yi tawakkufi, wai wani wai Sakawu ya ce ai tawakkufi. Kai me yasa baka yi tawakkufi ba? Me yasa tun farko baka yi tawakkufi ba? Ka zo ka zargi Dr. Farfesa abin wannan Hotoro, ka ce Hotoro ya ce su yan mutane. Me yasa baka yi tawakkufi ba tun farko? Me yasa ka ɗauko maganar? Ni ina cikin wanda suka hana a yi maganar nan. Suna cikin wanda ni ina cikin wanda suka hana a yi maganar nan. Ni ina cikin wa'inda suka hana matasa da sauransu da Tijjani Jalingo. Ina cikin wanda suka tsaya tsayin daka cewa don Allah a daina maganar nan. Ina ciki. Ka tambaye Sheikh Abdullahi Bala Lau, ka kira shi in kana da halin kiran shi, ka kira shi ka tambaye shi. Ina cikin wanda nace don Allah magana a daina maimaita ta kwata kwata. Amma kai ga ka kace a yi tawakkufi, me yasa kai magana? Me yasa ka ɗauko maganar in ka san akwai tawakkufi? Eh, kuma ka ce wai hadisi shina da ainihin maƙalu, shina da maƙalu, shina sanadan wa matana ko haka ba komai. Ah, Allah gata malam, akwai magana za mu rufe da ita. Yanzu kai ka yarda da duk wani abu da babu hadisi a kansa, babu hujja a kai? Ka bani amsa akan wannan. Ka yarda duk wani abun da babu hadisi a kansa, idan wani ya riko da shi, kamar yin tahajjud bayan an dawo daga sallar tarawihi a komo a tahajjud a masallaci, ka yarda da duk wani wanda ya haka bai da hujja saboda bai da hadisi? Yanzu kai ka yarda da riko da hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine hujja? Ka yarda? Ka yarda da wannan? Kuma ƙungiyar da kake bi ta yarda da wannan? Don Allah inda neman amsa, dakta, ka ɗan yi hankuri, na ɗan yi ɗan fushi kaɗan, amma don Allah ya haƙuri. Abin da ya bani ya ɗan fusata ni shine magana da kace ‘yan tawaye ɗin nan, ban ji daɗin ta ba ko kaɗan, ko kaɗan ban ji daɗin ta ba. Ina kira ga Fadilatul Sheikh Sani Yahaya Jingir da Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, ina kira gare su har yanzu don Allah su ja kunnen ku, ku daina ruguza sunna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don Allah, don Allah su ja kunnen ku. Kuma karan kanku, gwargwadon karatun da kuke da shi, ku ji tsoron Allah, ya ishe ku, ku ji tsoron Allah, ku yi riko da sunna Annabi Muhammadu, ku daina kame kame, ku daina tsokane tsokane. Don Allah muna kira akan haka har yanzu ban gushe ba, ina kan wannan kiran. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.